Sai haƙoƙi. Haƙoƙin nan Ubangiji Subhanahu wataala ya tsara cewa miji yana da haƙƙi akan mace, mace tana da haƙƙi akan miji. Haƙƙin da mace take da shi akan mijinta na farko shine ya biya ta sadaki wanda aka yanka, ya bata sadakinta cikakke. In ya aure ta da sadaki bashi kuma ya ƙi biya, kuma bashi da niyyar ya biya, to gobe kiyama Allah zai tashe shi a cikin sahun mazinata. Sannan daga cikin haƙƙinta akan miji akwai ba ta gurin zama, matsuguni. Sannan haƙƙinta akan miji ya ciyar da ita, ya tufatar da ita. Wajen ciyarwa da tufatarwa ɗin nan ba al'ada ba ce, ba kuma ganin dama ba ne, ba kuma ihsanin mijin ba ne. Wanda ya halicce mu ya shar'anta auren shi ya tilasa wannan wajibi ne. Shi san ɗaura aure akan ce an nafaqatu wal kiswatu wasu kuna ala zauji, ba li zauji ba, ala zauji, wajibi ne a kansa. In bai bayar ba, in ya mutu a kabarinsa sai Ubangiji ya karɓi wannan haƙƙin, sai an ɗebi sallolinsa da komai an biya ta, ƙarshe a zazzage shi ta huta. Abinda mazaje suke a yanzu, miji ya dinga ca da mace shi ba zai iya ci da ƙarti ba, to ya rabu da auren. Amma muddar ya an ɗaura masa aure da ita, ko an ne da gora ne shi saboda talauci, ita kuma ko ƙaro na ce ita, ba ruwan shari'a da dukiyar ta, kai zaka ci da ita. Sai dai ita ce ta baka sadakar ciyarwar, ta ce ta ce da kanta sadaka, ta baka sadakar, to sannan nauyin ya sauka a kanka. Amma Ubangiji ba ruwansa da cewa ita mai dukiya ce kai baka da shi. In baka da shi kakkai, an kwa kayi haƙƙinta yana wuyanka, kuma sai Allah ya tambaye ka gobe alkiyama. Saboda haka gurin zama, ciyarwa, tufatarwa tana wuyansa, sannan kuma biya mata buƙatar aure. Ba dama mutum ya saki ya batta haka sasakai kamar yadda ƙasar Hausa suke. Ana yin aure ran da aka yi buɗe kai aka gama wuni, sai miji ya banda ya tafi wani gari can neman kuɗi, ya tafi je shekara. Da ya je garin ko ya tafi Eko, sai a dinga ce masa angon ba, yana ta masa munna na ya bar amarya a wulakanci, tana ta murƙusu su ita kaɗai. To ba a yin haka. To dai da sai mai da shi doka, ko yaƙi ake fafata na musulunci, duk wani soja in ya kai wata 5 dole sai an da shi gida saboda maslahar matar, wani ya koma a madadinsa. Wannan haƙƙi ne. Shi yasa Ubangiji ya shiga cewa ko da miji ya fushi ya ce a daina wanka saboda matarsa ila'i, Ubangiji ya ce tarabbusu arba'ati ashhur, sauraron wata 4 ne kawai. Fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim. In ya ga Allah ya dawo kafin wata 4 shikenan, in ko 4 ta cika bai koma ba to ya rage nata. In ta kai shi gaban alkali ta tabbata alkali ya ƙi yadda, kuma alkali na iya kashe auren. To wannan shine haƙƙin mace akan mijinta. Sai kuma koya mata addini, shi ma dole ne ya tabbatar tana bin Allah subhanahu wata'ala, harkar sallah, harkar jinin al'ada, harkar alola, harkar taimama, harkar azumi, duk ta fahimci abin da ake yi. To wannan haƙƙinta ne a kansa.